Kathira. Bayan ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayanai suka gabata, muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa irin wayannan fuskoki a wannan wuri wanda ba taɓa yi ba. Muna gode wa Allah madaukakin sarki, muna neman kari daga wurinsa. A ɗan ƙarin bayani kan abin da ya gabata, sannan kuma sai na faɗa abin da aka ce na faɗa. An samu gaskiya zuwa dauran nan na jihohi 18 daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Illa abin da zan ɗan ƙara shi ne, kowace jiha sun samu wakilci, alhamdulillah. Jihar Neja ta samu wakilcin mutum 14. Jihar Abuja, birnin tarayya na Abuja, wakilcin mutum 10. Sannan Adamawa wakilcin mutum 19. Borno wakilcin mutum 38. Bauchi wakilcin mutum 37. Taraba ta samu wakilcin mutum 21. Jigawa ta samu wakilcin mutum 57. Wannan ya nuna kenan tana da kashi 10.96 cikin ɗari na wanda suka zo dauran nan. Masha Allah. Jihar Zamfara ta samu wakilcin mutum 10. Jihar Gombe ta samu wakilcin mutum 24. Jihar Plateau ta samu wakilcin mutum 17. Jihar Kaduna ta samu wakilcin mutum 25. Jihar Kano ta samu wakilcin mutum 100, mutum 148. Wannan yana nuna ta samu 28.46 cikin ɗari ɗalibai gaba ɗaya. Sai jihar Kebbi da mutum 16. Sai jihar Katsina da mutum 41. Sai jihar Kogi wakilcin mutum ɗaya. Sai jihar Benue wakilcin mutum ɗaya. Sai jihar Nasarawa wakilcin mutum 14. Sai jihar Yobe ita ma wakilcin mutum 14. Wannan zai ba da ɗalibai kamar yadda ya gabata waɗanda suka zauna aka yi karatu da su mutum 520. Wanda suka fi samun kaso mai yawa kamar yadda ya gabata ce a Kano, saboda gida aka zo. Jigawa ma hakan ta gida ba na rabawa da aka yi ko shi yasa samu adadi mai yawa. Amma gaba ɗaya muna gode yan uwa bisa halarta da suka ba da wakilci daga jihohi da yawa. Sai abu na biyu shi ne, kamar yadda aka riga aka sanar, an fara daular ne ranar Talata 2 ga wata, yau kuma Asabar ana bikin rufe daura. Ranar Laraba ta gabata, bayan an yi karatun daura yadda aka fara an gama, an yi jaraba kamar yadda aka riga aka sanar. Ɗalibai kuma alhamdulillah mafi yawanci sun samu daman zama wannan jarabawa. Sannan gaba ɗaya an yi ƙoƙari a dunkule. Kada ce kamar yadda malamai suka yi magana, in ka zo kai karatu ka samu nasara. Ballantana a ce har ka yi jarabawa ya nuna kana fahimtar me aka karanta. Kuma jaraba an yi tabararren lokaci, an yi karatu da safe ba lokacin bita, aka yi jaraba da yamma ko? Jaraba tambaya guda nawa? Guda 100. Alhamdulillah. Irin wannan wata magana da faɗa ga uwa, akwai irin wannan da aka taɓa yi, wani kawai an ce takardar sai ya fita, amma ba a samu ɗaya ya yi haka ba. Ma'ana an ci nasara ta wannan ɓangaren. Kamar yadda aka sanar, waɗanda suka zauna suka yi wannan jarabawa mutum 482. Ma'ana an samu wanda ba su kai ƙarshe sun yi jarabawa ba, an gane wajen mutum 38 kenan. A bayan an yi jarabawa an duba ranar Laraba, ranar Alhamis, har jiya Juma'a an fitar da maki kowa ne ya samu, wanda yana cikin takardun da aka bani ajiye yanzu an gan su ko? Yawwa. To ni ma ina da su. Yawwa, an zauna an fitar kowa ne ya samu na maki, sannan me ya kamata a bashi, matsayin da ya kamata a bashi. Wani kullum darajatun ko? Haka ne, haka Allah ya ce, kowa za a bashi ladan abin da yi. Farko wanda suka samu darajar farko a wannan daurar, daga cikin maza an samu mutum 22 wanda suka samu distinction ko imtiyazi ko mutum 22 aka samu, wanda shi ke kwatanta 5.56 cikin ɗari na ɗaliban da suka zauna daura.
Cikin maza. Sannan an samu waɗanda kuma suka samu jayyid da credit kenan ko, har mutum 135 cikin maza, shi ke kwatanta 28.1 cikin 100. Sannan an samu wanda suka samu jayyid, merit kenan ko, ƙaramin credit kenan, su kuma an samu mutum 127, wanda yake kwatanta 26.35 cikin 100. Sannan an samu wanda suka samu pass, makabul kenan ko, ya tsallake da yan. An samu mutum 93, shi ke kwatanta 19.29 cikin 100. Wannan shi ne adadin ɗaliban da suke daura cikin maza. Sai daga cikin mata, 'yan uwanmu mata, shi ma kamar yadda ya gabata, an samu adadi daga cikin ɗalibai da aka yi karatu da su. Sannan mutum 145 cikin mata su ne waɗanda muka yi karatu da su. An gane, mutum takwas sun zo daga jihar Bauchi, mutum 10 sun zo daga jihar Jigawa, mutum biyu daga jihar Kaduna, sannan mutum 119 daga jihar Kano, wanda ya kwatanta 82.7 cikin 100, duk daga Kano suke. Tana cewa dama malam ya ce a ɗauki 'yan Kano gaba ɗaya mata, aka ce a ɗauka, amma cikin ikon Allah wasu irin Jigawa, Kano sai suka ba da gudunmawa suka zo, alhamdulillah. Sannan akwai mutum huɗu 'yan Katsina, akwai mutum biyu wayanda suke daga wani wuri daban su kuma. Sai abin da ya shafi sakamakon mata, wanda suka samu darajar farko mutum 10 sun sami imtiyazi, wanda ke kwatanta 8 cikin 100. Sai mutum 30 wanda suka samu credit, jayyid jiddan, shine 24 cikin 100. Waɗanda suka samu jayyid mutum 41, shine 32.80 cikin 100. Sai 43 wanda suka samu makabul, pass kenan ko, 34.40 cikin 100. Sai mutum ɗaya tal wacce ta samu darajar mushare, ta zo saboda ba ta jarabawa ba, an gane, amma dai an ga sunan da cewa ta zauna jaraba, amma dai ba ta jarabawa ba. Allah ya dace da mu. Game da aka nema abu na ƙarshe shine al'adar irin wannan daura, aka yi kira mutanen da suka zo daga na ɗaya zuwa na 10 domin a ba su kyauta. Haka ne ko? Yawa, mata ko maza? Za a fara da mutane maza wanda suka zo daga na 10 zuwa na nawa? Zuwa na ɗaya. Mutum na 10 shine Salihu Ibrahim Saleh, wanda ya zo daga jihar wace jiha? Borno. Shi ne ya samu matsayi na 10 a wannan daura.
Malam Hassan.